Zuciyar da take son Annabi Muhammad. Duk duniya da lahira babu wani abu da Allah ya taɓa halitta wanda mai faɗa yana jin daɗi, mai ji yana jin daɗi sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu wani abu da ya zamanto tsira ga halitta sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Babu wani abu da ya zamanto gwal wanda ya zamanto shine mafi girma sama da manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Shi karai ne mai arzikin da baya yankewa. Shi karai ne mai suturar da ba ta yagewa. Shi karai ne wanda yake baka jarin da baya karyewa. Shi karai ne mai hasken da babu duhu a cikinsa. Shi karai ne wanda yake azurtawa a duniya ya azurta a kiyama. Wannan aiki sai manzon Allah. Duk wanda ka sani arzikin manzon Allah yake ci. Duk wanda ka sani annabi ya rako. Duk wanda ka sani dan fadar annabi ne. Duk wanda ka sani arzikin manzon Allah yake ci. Ka tambayi Shehul Islamu Alhaji Ibrahimu, da manzon Allah ya girma, da manzon Allah ya suna, da manzon Allah ya shuhura, da manzon Allah aka san shi, da manzon Allah ya gagara, da manzon Allah ya faɗaka, da manzon Allah ya ci riba, da manzon Allah a kasuwar manzon Allah ya kasa cinikinsa, wallahi bai faɗi ba. To ina wanda yake so ya faɗi a kasuwa? Duk wanda yake so ya ci riba to ya kasa hajarsa a fadar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani irin annabi ne, ɗan gaye, ɗan kwalliya, ƙawatacce, fifitacce, nagartacce, ‘yantacce, wanda Allah ya ce shi ne dole a bi shi. Wani irin annabi ne da ibi kowa girma wanda Ubangiji yake rantsuwa a kansa. Wani irin annabi ne da ibi kowa ƙawa, duk kyanka in ka kalli manzon Allah sai ka zama muni.
Kowai.
Wani irin mai arziki ne da duk sakan arzikinsa ɗaga shi ake, har na ji Ubangiji a Ƙur'ani yana faɗa walal akhiratu khairun laka min al-ula. Shi kadai ne wanda yau Allah ya mar arziki, amma me na gobe ya fi na yau, na jibi ya fi na gobe, na gata ya fi na jibi. Wannan arziki sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarshen cin arzikin mutum a duniya a bashi jin daɗi, a kiyama a bashi me? Aljanna. To kai an baka aljanna, shi kuma me za a bashi? Uban mai aljanna. Dan abdu ka girma aljanna, kai ne aljanna. Ita kanta aljanna ba ta da aljanna sai da kai ne aljanna. Kai ne aljanna, aljanna, aljannar Ubangiji.
No Muhammad.
Eh, aljannar rabbani, kai ne kake sa Allah ko ya fushi ya haƙura. Tun da Allah ya kage halitta, babu wata halitta da in Ubangiji ya fusata yake kalla isauka sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun da Allah ya kage halitta, babu wani halitta da Ubangiji yake kallo mai girma sai manzon Allah. Can na ji labari har Ubangiji yana jawo mala'iku da annabawa kunne, wa idza akaza Allahu mithaqan nabiyina, ka je ƙarshen ayar, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minuna bihi wa la tunsurunna. Me suka ce? Qalu aqararna, qala fashhadu, ku fa shaida wa ana ma'akum, ni ma Allah da na yi ku mina shahidina, ni ma shaidar annabi Muhammad. Wannan wani irin mai girma ne, in da za a gane mai girman ya kai ya kuma wuce shi, ba mala'ika ba, shine limamin su. Kai daga nan ka san akwai bambanci. Tun daga inda za ka ƙara fuskanta, tun labarin Sayyida Amina akan manzon Allah tun kafin ya zo duniya, wata rana ta je bakin rafi za ta ɗebo ruwa, wallahi tana sun kuya da tulun, sai ga ruwan yana shiga cikin tulun yana salamu alaiki ya ummu nabi.
Saida.
Bari in ƙara ma labari da mai girma. Wata rana Halimatu Sadiya ta ce na kwantar da shi akan zanin goyo, ina wanki a tsakar gida, sai na ji shi yana kuka, sai na ce ma Shema'u duba ki gani yana kuka, ki ɗauko shi. Wallahi tana shiga sai ta ga zanin goyon ya ɗaga shi yana jijjiga shi. A nan na ƙara jin labari ta ce tun da na ɗauki rainansa har aka zo aka karɓe shi, ban taɓa ba shi nonon hagu ya karɓa ba sai da dama, kuma baya sha da yawa. Ai halittar mai bambanci ce. Baya sha da yawa kuma baya karɓa hagu sai dai dama. Ta ce bai taɓa tumbuɗi ba. Oh, an gaya ma irin 'ya'yanmu ne. Shi kadai ne. To ai abin da yasa nake gaya maka haka, inda za a gane magana ta ka fahimta, tun kafin a haife shi wani labari ne ya zo. Sai da aka sa kowa iwon ka ikon liya, duk mala'iku Allah ce ku yi layi. Waye zo zai ce uban masu girma, Dan abdu kyakkyawa, kowa uwatar in za ta haife shi wullo shi ake yi, banda saukar dan abdu kowa wullo shi za a yi sai ya kume kum tabbatar ya zo duniya.
Sun gaishe shi.
To zo ka ji uban ɗaki na, wallahi da ya zo Allah ne ya sauke shi. Wani a wullo shi Shi kai ne?
Original.
A'a, ba wane mutum.
Original.
Sauke shi aka yi, kuma kowa za a haife shi yana karni da jini yana wari. Zo ka ji wankan Allah. Tsafta kan tsafta. Tsafta sai manzon Allah. Sai dai ku yi haƙuri, jikin nawa babu lafiya. Dama na ce minti 5 zai.
Tafi can, tafi sharu, tafi, tafi.
Allah ya babu da manzon Allah.
A,
Ai na ga minti 5 din ya cika dan mai rikodin din da yake kallo na.
a, tafi, tafi, tafi sharu, tafi. Tafi sharu, tafi sharu.
Ai ina da nisa kuma wallahi ba ni da lafiya.
A'a, ai kana da annabi lafiyayye ne kai sharu, tafi kawai. Ha.
To mu karasa wannan nukuɗar. Na'am, sayyidina Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai girma ya kai mai girma, mai daraja ya kai daraja, mai mukami saman mukami, mai arziki uban arziki, mai sutura baban yagaggu, shi kadai ne ilimin sanannu, malamin da daɗu na cikin haɗaɗɗu, shi kadai ne makullin kullallu, mabuɗin buɗaɗɗu, mai naɗawa da kwancewa, mai ɗora da saukewa, mai shiga da fitowa, mai ci da ciyarwa.
Annabi Muhammadu.
Wannan sai manzon Allah. Shi kadai ne na taɓa ji an ce ya hau kan kujerar kundin tsarin mulkin kudura da takalmi ya zauna. A Allah na gaishe ka, bayi yana gaishe ka, yalla bai.
Annabi Muhammadu.
Eh, ai ba ni na faɗa ba. Ayya, ashe ka zo gurin haka Allah ya faɗa. Sai Allah afallahu anka, yalla bai. To mu nan wa muke gaisarwa? Jama'a kowa ya ce salamu alaika ya rasulullah. Wa kuka gaisar? To Allah ma ya gaishe shi. Saraki iya saraki, ka mulki duniya, ka mulki lahira, ka mulki mala'ika, ka mulki aljan, ka mulki dabba, ka mulki tsuntsu.
Komai na hannunsa.
Oh, adalin basarake, kyakkyawa uban kyawawa. Ban ji ana buɗa ba, ko sai an je kiyama. Wallahi duk wacce ba ta buɗa wa annabi Muhammadu a sanda ta ji daɗi ba, ƙarshe a je kiyama a shafa hancin. Me amfanin hancin? Ai tambaya akai, wani abu ne ake faɗa zuciya na jin daɗi, jiki na jin daɗi. Wani abu ne mai faɗa yana jin daɗi yana nishaɗi, mai ji yana jin daɗi yana nishaɗi. Wayo, mu koma kan labarinmu. Shi kadai ne tun da ake haifar ɗa a duniya ba a taɓa haifar ɗa irin manzon Allah ba, don duk wani ɗa da za a haife shi wallahi sai wanzami ya mashayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne? Ayya, uban ɗakin mu ya sha shi.
Wannan ya tsarin Allah ne.
Wanzamin Allah ne. Wallahi dai ka ce ne sabo. Me yasa wanzamin bai sha shi mun gani ba, ko mun ji labari da abin shi ya zo, to waye mai?
Ya fi ƙarfin abin halitta.
Kai ka aje jazaba, wani ba wani jazaba, kawai Allah ne. Yawwa, kan kai kwana, dan in kai kwana babu ruwana, ni a miƙe nake. Tun da ake halifa halitta a duniya, da halittar da ta zo wallahi sai an je an yanke mata cibi, sai an gasa ta warke.
Kowai.
Banda uban ɗakinmu mai kwalli daga ƙudura, ja a jajaye, fari a farare, miƙaƙƙen santalelen fitaccen haɗaɗɗen zarkaɗe ɗan jariri, shi kadai aka taɓa haifa yana ƙanshi, wallahi kowa ɗoyi yake.
Annabi Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Kowa na jisa.
Eh, a nan ne na je na ga mamaki, yana mamaki, na ce kai mamaki me kake yi? Ce oh, gani ne arziki da mutunci sun je tun durƙusa suna so a yi musu arziki da mutunci. Ce ba dole ba, mala'iku ba gaba ɗaya 124,000 fa Allah koro su ya ce ku je ku yi ɗawafi domin ku nemi salama.
A gurin mai arziki.
Duk tasbihin da kuke yi nasa ne, to ku je a yarda da ku. A'a, ɗan da za a haife shi, wacce ta haife shi ma tana zaune a ɗaki take ganin bangon duniya na gabas, take ganin bangon duniya na yamma.
Kansa ya ce na ci
Ta ɗauko mai tsada. Ɗan Aminatu, wankan Allah wanda baka dauɗa baka ƙura, wankan Allah haihuwar asubahi wanda aka haifa bai da wa bai da ƙani, balle a ce za a yi gado.
ɗauko gwal.
Eh, uban fati, sarkin dole, ango a halara Allah, kiyama ana jiran ka, duniya ana bikonka. Kowa ya zo duniya kai ga rako, kai ko an rasa wa karako. Kowa ya je gidan kiyama kai zai raka, kai an rasa wa karaka. Allah na rarrashi ka, bayi na neman ka, ka fito kallo ana kallon ka, mai isa da nan a haka, mai faɗa dole a saurare ka. Ga limamin da sallah take jiransa.
Annabi Muhammadu.
Eh, kowa jiran lokaci yake yi da sallah yayi, shi kuma sallah ke jiransa. Allah ya ba mu da manzon Allah. Allah ya sa san annabi ne ajalinmu. Allah ya ba mu zama da annabi duniya da kiyama. Duk wanda ya tsaya a nan dan girman tsayuwar manzon Allah akan al'arshi, Allah ka tsaya masa. Duk wanda yake da damuwa a nan dan girman yadda manzon Allah yake ɗauke wa halitta damuwa, Allah ka ɗauke mana. Duk wanda yake da buƙata, ya Muhammadin Rasulullah, ya annabin da ba a roƙa bai bayar ba, ya annabin da ba a komawa har ga Allah bai yi ba. Duk wanda ya zauna a nan yake jin sanyi, yake daurewa, Ya nace sai ya ɗaukaka kalmarka, ya warfa'na laka dhikraka. Duk wanda ya zauna a nan in dai yana damuwa a zuciyarsa, in ta kai girman duniya da kiyama, ya Ubangiji kan ya tashi daga nan ka biya masa. In ma ka ba mu ba komai ba ne a gurinka, in ma ka hana mu ba komai ba ne, amma muna kamun kafa da gwal ɗinka wanda baya koɗewa, uban ɗakin Musa, tsiran Musa da gudun Musa, shine sanyin rijiyar Annabi Ibrahim, kyawun fuskar Yusuf, shine tasirin sandan mulkin Sulaimanu, matuƙin jirgin kwale-kwalen Nuhu,
Shi ne.
shine uban ɗakinmu.
Wallahi.
Wata
Tafi na Annabi Muhammadu.
a kan lokaci kun ga ai da ɗan lokacin aka yi aka bani aiko, sai dai amma ga gyara kisa biyar. A'a, ku yi haƙuri, kisa biyar. Wata rana sayyidina Rasulullahi salawatullahi wa salamuhu alaihi ajma'in, dukanmu nan duka har wanda yake jin yana gida,
Ai alfarma har na ƙasan ma.
ƙwarai kuwa ba ruwa ko ma waye.
Waye.
Sayyidina Rasulullahi yana zaune da shi da sahabbai ana ta tattaunawa. To sayyidina Abubakar sai ya ga manzon Allah ya yi haka da hannunsa ya dawo da shi. Ana ta hira, ana ta hira, sai sayyidina Abubakar ce ya Rasulullahi, ce na'am ya Abubakar, ce ɗazu na ga kaya haka da hannunka ka dawo da shi. Ice eh, yaro ne ya waɗa rijiya a Makka ne kuma na ɗauko shi. Ka ji girma. Sai aka ce ya Rasulullahi, rani yayi rani, dabbobi na mutuwa, mutane na wahala, babu ruwa. Ce menene? Ce babu ruwa. Kawai fitowa ya kalli sama ce ke yi ruwa.
Girgizo ta.
Da ɗaga hannun da saukewar da zuwan ruwan da a tare, mai kira ne ya kira. Ka manta rannan ba mutuwa aka yi ba,
Sai an tashi.
an mutu, an zare ran shekara 786.
Sai an tashi wannan.
Sarki ne, amma aka zo aka yi mai izgili, ce ba za mu yadda kai annabi ba ne sai ka nuna mana baiwar da Allah ya yi wa annabawa. Ce in na ce muku nan akwai mutum za ku yadda? Suka ce in dai ka tashe shi za mu yadda. Ce kai tashi, wallahi ƙasar ta tsage ya miƙe.
Tashi. Wallahi sai ya tashi. Sai ya tashi.
Kai aiki sai manzon Allah. Rannan ba ganawa zai da Mus'abu baya gurin, wallahi ya kalli tushi ya ce ke kum Mus'ab, wallahi kawai sai ga Mus'ab ya bayyana.
Ta tashi. Ai baya kira ba amsawa.
Kai kana ji fa, wannan sahabin na manzon Allah wanda ya musulunta akan hanya ya tawo fa suka kacibus da manzon Allah Abdullahi bin Mas'ud. Ka san ba shi da tsayi sosai, ba shi da kaurin jiki, shi ba shi da yawa sosai, ba irin sai na Umar ba ne tafka tafka. Ya yi su wayannan mala'iku a gaban manzon Allah kenan.
Manzo Allah.
Yan kaddamarwa Allah na da zabaniyawa, annabi na da zabaniyawa. Allah ya ba mu da manzon Allah. Ice kai kyakkyawa ina son ka, ice kana so na, ice ni ma ina son ka, zan bi ka, sai dai ina tsoron wannan awakin da aka bani nake kiwo, ya zan yi in mai da su in dawo in tarar da kai? Ce in dai za ka bi ni kowace zan mata magana ta koma turkenta. Haka za a yi. Manzon Allah ya juya ce ku dabbobi, suka ce labbaika ya rasulullahi. Ce kowace da koma gida gindin turkenta, ɗaya da ɗaure ɗaya. To ko mala'ika ba sai an tura da ɗaure su ba, annabi ne fa yasa. Kai ka taɓa jin annabi ya ce ayi abu an ce a
Wane mutum?
sanda fa ya ce ayi ruwa fa Jibrilu fa Allah ta yi mafa idan ka bari leɓensa na ƙasa ya haɗu da na sama ruwan bai sauka ba sai na shafe ka. Kaji girma ɗan girma, girma ɗan masu girma, jinin Aminatu annabin dole, ka kira an amsa, ka yi ceto Allah ya yarda, mai 70,000 gishiru abinka, mai kudura annabin gaske, kai kadai ne mashali mai damamman ciki, annabin da bai wanda rai bai gwame ba. Allah ya samu ga manzon Allah. Kyakkyawan gaske, ma'abocin kunya, sarkin kallon gefe kuma ba harara yake ba, a haka yake. Ma'abocin iya tafiya, gwanin kwalliya, gaye, sarkin kwalliya, mai ado na Allahu, ma'abocin taje kai, sarki mai ƙwallon kudura, annabin kasaita, salawatullahi wa salamuhu alaihi ajma'ina. Aqulu qawli hadha wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.